Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, nan dai kamar yadda kuke kallo, wato Z Diamond kenan, wacce kuka fi sani da suna Talatuwa Maman Bintalo a cikin shirin nan mai dogon zango, wato Labari Na. Nan dai kamar yadda kuke gani irin yadda take bayanin irin mawuyacin halin da take ciki, inda take fama da cuta na daskarewar jini a cikin jijiyoyin jikinta, da kuma irin yadda za ku ji irin yadda take buƙatar addu'ar ɗaukacin al'ummar musulmai. In ba kuma ta bari, a kwanakin baya sai da aka nemi taimakon kuɗi kusan sama da naira miliyan 28, wanda sai da ya kai ga ta sayar da kadarorinta da motocinta, kai hatta gurin da ta buɗe domin sayar da abinci domin ta rufa kanta asiri, nan ma dai sai da ta sayar. Isa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda take jawabai da bakinta har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun wa'annan bidiyoyi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tattawa mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa kamar
So, kaga central line ɗin da aka samu nan na wurin jini. So, wannan shine ake samun I mean injection ko wani abu, sai suka samu ya shiga cikin zuciya na. So, I'm suffocating. This is me. This is how. Ya Allah. Kaga inda aka taɓa samun jini ya bursting, ya fashe. This is my hand da aka samun cannula, shi ma ya bursting, ya fashe. Amma nan central line ne. Nan gefen ma gashi a central line ne. Thank you very much.
Nan dai masu sauraro, kamar yadda kuka saurara kenan, wato kaɗan daga bakin Zainab Z Diamond, wadda kuka fi sani da suna Talatuwa Maman Bintalo a cikin shirin nan mai dogon zango. Kun dai ji irin yadda take bayyana irin matsayacin, irin mawuyacin halin da ta tsinta kanta ciki, inda Allah Subhanahu wata'ala ya jarabce ta da wannan cuta, wanda dai cuta ne wanda yake sa jijiyoyin jikinta har daskarewa suke yi, wanda tana jin jiki sosai, wanda a halin da ake ciki da yanzu dai sai da aka buƙaci kuɗi akalla sama da kuɗi kimanin naira miliyan 28 kafin nan a samu a yi mata jinya, wanda dai a halin da ake ciki dai tuni dai ta sayar da motarta. Wato dai dama tana da mota wacce take hawa take dan baza capacity, to amma saboda an ce lafiya ya fi komai, hakan ya sa dole dole sai da ta sayar da motar tata domin ta samar wa kanta lafiya. Sannan kuma kazalika dai wasu 'yan filayenta da kuma wasu ƙananan ƙaddarorinta duk ta ɗaga su ta sayar domin dai ta ga ta samu kuɗin da za ta kai kanta asibiti domin a ci gaba da kulawa da ita. Domin dai halin da ke ciki likitoci sun bayyana kan cewa dole dole sai an fita da ita zuwa ƙasashen waje kafin nan za a yi mata jinya. Sannan babban abin tausayin ma shine akwai gidan abinci da ta buɗe kwanan nan domin rufa wa kanta asiri, wanda a halin da ake ciki dai saboda wannan halin kunci, hatta ma shi ma gidan da ta buɗe domin sayar da abinci, shi ma dai sai da ta ɗaga ta sayar domin kawai ta harhaɗa kuɗaɗen ta samu ta samar wa kanta lafiya. Shi yasa dai masu sauraron a daidai wannan lokaci muke buƙatar ku dan Allah da ku taimakawa wato Talatuwa Maman Bintalo cikin shirin fim da na Labari Na da addu'o'i. Ku taimaka mata da addu'ar da Allah ya tashi kafaɗinta, da Allah ya ba ta lafiya. Shi taimako ba dole dole sai ka ba da kuɗi kafin nan ka taimaka ba. A idan ka taimaka ma da addu'a, idan kuma Allah ya riga idan ya dubi zuciyarka, kai ma da ka taimaka, ko da kuwa ba tare da ka ɗauki wani abun ka bayar ba, za ka iya samun ladar niyya da kai. Sannan kuma masu sauraro, dan Allah za mu so da ku sharing na wannan video kamar yadda wannan channel mai suna Giro 24 TV muka samu nasarar kawo muku wannan video. Dan Allah za mu so da ku sharing na wannan video domin yan wasu ci gaba da taya ta da addu'a kan wannan hali da take ciki. To masu sauraro dai har yanzu dai wato Talatuwa Maman Bintalo a cikin dogon shirin nan mai dogon zango tana ci gaba ne da samun kulawan likitoci kamar yadda ya dace, duk da ta sha fama sosai kafin Allah ya taimake ta ta samu ta kammala hada wa'innan makudan kuɗaɗe da ake buƙata. Da dai mun samu wasu rahotanni a Kano da kan cewa wasu daga cikin 'yan uwan abokan harkar ta masana'antar Kano sun dan taimaka mata, amma dole hakan sai da ya tilasta mata ta rabu da wasu kadarorinta, kama dai daga filaye, gidaje da 'yan gwalagwalai, hatta gurin sayar da abincinta sai da ta sayar.
Da wata 'yar motar ta guda ɗaya wadda ta samu take lallaɓawa take ɗan kare mutunci. Shi ma dai sai da ta sayar da motar. Da kun san cewa dama an ce lafiya ya fi komai daɗi, kuma kazalika masu karin magana sukan ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Domin idan mutum ya shiga mawuyacin hali, yakan iya ji a ransa zai iya sadaukar da duk wani abin da ya mallaka matuƙar idan zai samu lafiya, wanda ita kaɗai ta san irin yadda take fama da shi. Domin fa tabbas ciwon nata ya wuce yadda masu tunani kuke tunani, ya wuce yadda masu sauraro kuke tunani, saboda ciwo ne kamar yadda kuka ta bayyana muku a baya, ciwo ne wanda yake bin cikin jinin jikinta, wanda jinin jijiyoyinta suke toshewa, suke hana jinin ma gudanuwa, suke daskarewa, wato thick block, suke hana jinin nata wanzuwa a sassan jikinta kamar yadda jinin 'yan adam suke buƙata. Shi sa dai masu sauraro ake so a kodayaushe mutum ya ci gaba da gode wa Allah, ko da ko baka da ko sisi a jinka. Matukar idan ka waye gari ka ji ka lafiya kalau, ko da ko baka koshi ba, ko da ko ka ci baka koshi ba, to fa kamata ka gode wa Allah saboda lafiya da ya baka. Domin a yau idan ka zauna ka lissafa, za ga tarin masu kuɗin da kayan alatu da abubuwan more rayuwa, amma suna kwance a asibiti. Da za a ce su bayar da duk abin da suka mallaka su samu lafiya, da tuni fa za su bayar. Shi yasa sai ga wasu sun tashi ba su da lafiya suna ta koke-koke, wasu kuma ka ga sun tashi ba su da ko sisi suna tunanin kamar Allah ne manta da su. A'a, matuƙar idan ka kasance a cikin masu lafiya, ko da ko baka koshi a rana, matuƙar idan kana da lafiya, kamata ya ka gode wa Subhanahu wata'ala. Talatuwa dai wadda kuka da wato Zainab Z Diamond, wata kuka da suna Talatuwa a cikin shirin na mai dogon zango, wanda ake mata laƙabi da Maman Bintalo. Tabbas mun san cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin burge masu kallo da kuma burge masoyanta, musamman ma irin yadda take taka role ɗin da wato aka bata cikin wannan shiri mai dogon zango, inda take ci gaba da gudanar da role ɗin da aka bata cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango kamar yadda darakta ya umarne ta. Kuma tabbas mun san cewa tabbas wato Talatuwa Maman Bintalo tana ƙayatar da ku. Shin masu sauraro, wani irin ƙayatar da ku Talatuwa Maman Bintalo take a cikin shirin nan mai dogon zango? Shin irin yadda take taka rawar da take takawa cikin shirin, shin tana burge ku? Kuma kazalika kwalliya yana biyan kuɗin sabulu idan kuna kallonta, shin tana ƙawatar da ku ko kuma a'a saɓanin haka? To koma dai menene dai masu sauraro, dan Allah muna so da ku ci gaba da taya ta da addu'a da Allah ya tashi kafaɗinta, domin halin da take ciki da yanzu dai babu wani abin da take buƙata face al'ummar musulmai su taya ta da addu'ar da Allah ya tashi kafaɗinta. Sannan masu sauraro, dan Allah muna so da ku sharing na wannan rahoto da kuma wannan bidiyo da muka ɗora muku a farko kamar yadda kuka gani. Muna so da ku sharing na wannan rahoto a sauran platform domin 'yan uwa da al'umma su ga irin halin da wato Talatuwa Maman Bintalo take ciki, domin su ci gaba da taya ta da addu'a. Shi taimako ba dole dole sai ka yi taimako da kuɗi ba, za ka yi yin taimako da ƙarfinka, za ka yi yin taimako da bakinka, za ka yi taimako kusan isar da saƙo. Hatta idan kai sharing na wannan rahoto 'yan uwa suka gani suka yi mata addu'a, nan ma za mu ce ka taimaka. Sai ma sauraro muke buƙatar da ku ci gaba da taya ta da addu'a da Allah ta shiga faɗinta. Ita kuwa wato Fulani matar sarkin gabas da ta gama gidan gaskiya, muna roƙon Allah da Allah ya jikanta, da Allah ya gafarta mata. Mu kuma da muke raye, Allah ya sa idan za mu cika, Allah ya sa mu cika da karmal shahada. Muna roƙon Allah da Allah ya jikan ƴan uwanmu musulmai, iyayenmu, ƙannenmu, kakanninmu, abokananmu da ƴan uwa musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah da Allah ya jikansu, Allah ya saka kabarinsu, Allah ya sa musu can tafi nan, Allah ya sa mu ma mutuwa ta riske mu.